Salatu wassalamu ala sabiqil khalqi nuruhu wa rahmatul lil alamin zuhuruhu adad man mada min khalqillahi wa man baqiya wa man shaqiya wa man sa'ida. Salatan tastaghriqu al adda wa tuhitu bil hadd. Salatan la ghayata la wa la muntaha wa la inqida. Salatan da'imatan bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman misla dhalik. Wa ba'du, muna maraba da ƙungiyar masu yaban manzon Allah, Madihu Rasulullah azkar ta'abbudi, da madahanahu madahan, da wajen Rasulillahi la ya tasha'asu. Wacce ce ɗayar? Madahanahu madahan da ita na fara. To dai ƙungiyoyin su suka haɗu guguda kuma suka turo wakilai su zo yau su sada zumunci da wannan makaranta wadda ta yi fice wajen hidima ga manzon Allah, wanda su kuma suka yi fice wajen yabo gare shi. Kenan dukan mu dogare ne a fada guda, kowa yana riƙe da irin tasa gorar. Su tasa gorar da suke riƙe da ita, ko kukan sakali wasashe zararre, shine wanda Ka'abu ibn Zuhair da Abdullahi ibn Mas'ud da Hassan ibn Sabit da ibn Abi Salma da Khansa Tumadir Sulamiya da makamantansu suke riƙe da wannan kambi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zauna ya wakilta cikin mawaƙansa wani ya zauna a mazauninsa, tashi ya raddi ko kuma ya wasa manzan Allah. Muna maraba da su insha Allah ta'ala bayan mun gama karatu tsakanin magarba da isha yau muna da hidima iri biyu. Hidima ta ɗaya ita ce haɗa nafaha saboda kai ɗaukin gaggawa zuwa ga fagen daga masallacin da Allah subhanahu ta'ala ya bayyana ayarsa a cikinsa. A nan masu ƙin Allah, maƙiya ma'aikin Allah da manzan da maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, khawariju, waɗanda Annabi ya faɗa an fara da su a musulunci kuma za su bayyana a ƙarshen musulunci, waɗanda Annabi ya musu kirari da ƙahon shaiɗan, ƙarnu shaiɗan, mana ƙarni na shaiɗan, ƙarni shekara 100. Mujaddidinsu ko kuma mu'assisinsu ya bayyana shekara 100 daidai wa daida, ta bayyana mu'jiza. Garin da ya bayyana Annabi ya ce masa azzalazil wal fitan, maɓuɓɓugar fitinu da girgizar ƙasa ta addini. Sai zama kuma a nan garin, a wannan garin ne aka yi shi wannan ƙarnu shaidani ɗin. Kuma tun a farkon shirya kutun gwila ya za a yi a yau ma'aikin Allah kisan gilla, wanda ya bayyana ya ba da shawara ta ƙarshe wadda duka kafirai suka gaza samo kamarta ko ba da kamarta, ya zama na dukkansu sai haɗuwa suka yi kanta, ya fito da kamannin mutumin wannan garin fi surati shaikhin najadi. Daka tsohon najadu, kamar da kowa ya sani, ya zama kalma ta shu'umi. Dan ce tsohon najadu sai neman tsari, da ka ce iblis da ka ce tsohon najadu duk abu ɗaya ne. Sadda ake kulle-kullen ya za a niki annabi da kamannin mutan najadu, iblis ya bayyana. Da annabi ya tashi yin addu'a yewa yawan manye wa sham, aka ce wa mutan najadu ya ce ba zai ba. Aka kuma maimaitawa kai mutan najadu ya ce ba zai ba. Aka kuma maimaitawa kai wa mutan najadu ya ce ba zai ba. Saboda mece? Daga nan ne fitina za ta taso addini na, a nan ne ƙahon ƙarni na shaiɗan zai bayyana. Sai wani tsoho ya fita a garin ya shekara 100, Ya haifar da fitinar da kafinsa ba a taɓa kamar ta ba, kuma tun da ya bayyana har yau ba a yi fitina irin ta ba. Mai tatsina daga jama'arsa ya fita, waɗancanan ka duk da jama'arsa suke fita. Inda duk ka ji ana zubar da jini da sunan musulunci shi ya yayi. Dama annabi ya ce ya kharuju min dhi'i haza qaumun hudasa'ul asnan sufaha'ul ahlam yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmu min ar-rami yahdiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamuhu ma'a siyamihim wa amaluhu ma'a amalihim yuqatiluna ahla al-iman wa yad'una ubad al-asnam in aqtal adraktuhum la'aqtulannahum qatl adin wa samuda hum sharru muntazarin yuntazaru faduba liman qatalahum aw qataluhu hum kilabun nar hum kilabun nar. Jama'a, in banda Allah ya rubuta dan wuta zai shiga wuta, ko aljanna ba ta da fasinja. Bayan wannan hadisi bai kamata a samu mutum ɗaya yana izala ba. Duk abin da aka ruɗe ka da shi ka shiga izala, annabi ya faɗi shi, komai kyan abin. Tajwidi ya faɗa, ya qara'una alqur'ana gaddan ɗariyan wala yajawiz hanati, suna karanta shi tartar, ma'ana kamar yanzu yake sauka. Kaga ya shigo da tajwidi, inda tajwidi suka jaka wala yajawiz hanajirahum yaquluna min qawli khairil bariya, inda sunna aka jaka ga ta ya faɗa. Ya qiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, inda sallar tahajjudi aka jaka. Wa siyamuhu ma'a siyamihim, inda iya yi a addini da da'awar riko da addini aka jaka. Wa amalahu ma'a amalihim, iya yin su kin ka gani kare na naka da kowane irin abu, dage kafar wando ne, kafa tsawon dogon gemu ne, dora dankwaran hula a kani, lazimtar yar safe ki ce tashi kafiya naci, ko cin asuwaki, ko makale hannu a ƙirji. Duk abin da ka sani an ja wani matashi cikin izala da shi sai da annabi ya faɗi shi a sifarsu. Ya ce za su bayyana ga irin ayyukan da za su dinga yaudar al'ummata, suna farautar su da su. Bayan duk ya faɗi wannan sifofi, ya ce su ne mafi sharrin a shararan da ake jira. Hum sharru muntazarin yuntazaru. Wani abin sha'awa da mamaki, duk malaman hadisi ba wanda bai ruwaci wannan hadisi ba, kuma duk duniya ba malami ɗaya da ya taɓa inkarinsa. Yanzu bayan wannan hadisin a samu mutum ɗaya yana izala, kai ka san la'amla anna ce take aikinta. Wani abu annabi zai faɗa maka bayan wannan? Wallahi tallahi billahi masu yin izala ko yau annabi ya dawo ba za su fita ba. Ya dawo da kansa, wallahi tallahi billahi ba za su fita ba. Domin abin da ya sa na rantse akwai su a lokacinsa. Zulhuwaisira da za su fita sai ya fita. Harqus dan Zuhair Tamimi da za su fita sai ya fita. Rajjalu dan Unfuwatu al-Hanafi da za su fita da ya fita shi ma. Sarakunan Sham da sun fita. Ko annabi ne ya dawo ba zai hana su yin wannan abun ba. Saboda Allah ya ce la'amla anna jahannama. Ya rantsi Allah karkasa da naman mu ciki. Inda ɗan izalan da zai iya kankare wannan taban ya ce ba da su annabi yake ba, ya zo mu zauna. Ko kaƙi ko kaso ba hana ka kai izala ba, amma dan iyayenka ka san da kai ake. Ga sifofin nan tarwai. Kuma ina ta faɗa mu masu riƙe carbi, mu hailala, mu tasbihi, mu takbiri, mu tahmidi, mu taqdisi, mu salati, mu istighfari. Kawo buɗe da aka ce a guje mu, ko a da ko a yau ko a gobe, a za a yi mu annabi ya ce a guje su, ‘yan bid'a ne, in ka bi su za ka faɗa wuta kai tsaye. Inda za wuta wannan aikin namu yake kawa, da annabi bai rufi duniya ba. Da annabi bai rufi duniya ba, yadda kai ya bankaɗi asirinka da ya bankaɗi namu. Inda gun da mu aka faɗi sifanmu, aka ce a guje mu, ba a shiga cikinmu ba, ba a yi tare da mu ba, kawo gun. Duk inda sifanmu ta zo yabo ake. Ba ka da gu ɗaya da ya kama da mu Da aka ce a guje mu, inda akwai gun faɗi. Kuma tasawufu ita ce firƙar da tafi kowace daɗewa a musulunci, tunda annabi da kansa shi ya assasa wannan firƙa. Jam'iyya ce da annabi ne da kansa ya buɗe fayil ɗinta, ya musu guwa a masallacinsa daban, alƙur'ani ya sauka a kansu daban. Allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a guji masu zikiri ko sufaye ba, a'a, umarni ma Allah ya bashi ya ce wasbir nafsaka ma'ahum. Shi kansa annabi ce aka yayi haƙuri kan zama cikin ɗan zikiri. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya. Kakka ɗauke idanka daga kansu, ɗauke ido daga kan sufaye nufatar duniya ne. Wala tudi mana gafalna qalbahu, ba kai ba wanda muka gafalar da zuciyatar an zikirina daga yin zikiri, ba kai ba wanda yake gafalalle gaburan yin zikiri. Zikirin mun ji Allah. Wattaba ahwihu wa kana amruhu furda. Ya allazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kaseera. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab. Suwa ulul albab? Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban. Duk inda Allah ya faɗi rundunar 'yan zikiri gaida su yake, cewa yake a shiga cikinsu. Idza marartum bi riyadil janna farta, qila wa ma riyadul janna, qala hilaqu dhikr. Kawo gu ɗaya da ya ce za a yi mu 'yan bid'a ne mu a guje mu. Kai kuma ce ne a kawo gun da ya ce za a yi ka ɗan bid'a ne kai, karan wuta ne kai, mafi sharrin halitta ne kai, da zai ganka da ya kashe ka kisan adawa. Ka ce in gaya maka gun, wallahi maka kabari da maraji'un da zaka koma ka zauna. In dinga faɗa maka duba gu kaza, duba gu kaza, duba gu kaza, duba gu kaza. Allah ya ji kan Shehu Sawi. Sadda ya zo faɗin Ubangiji, da ni ina zaton hal adullukum bil akhsarina a'malan ne, amma Malam Mutari ka ce ba ita bace. A wace ayan ne? A wace ayan ne? Ran nan ka kawo ta aya ka ce a gun ta kawo. Ka mance? Sa aka kai bita a ranar kenan. Shehu Sawi ya ja layi ya ce su ne magadan Khawariju. Firka ce a ƙasar Hijaz, ana ce musu Wahabiya, Allah ka tumɓuke su. Namijin duniya. Eh, ai kuɗi suka bayar aka cire, ba da alfikir ba ne, duk maɗuba a duniya. In dai ɗab'in bai girma shekara 50 ba, ba magana a ciki yanzu, sun cire ta. Annabi ya faɗa. To mutane suke sauya maganar manzo Allah, balle ta Imam Sawi. Sun cire ta, duk ɗab'in da bai girma shekara 50 ba, ba ita a ciki yanzu. Ala ayyi hal, Allah mun gode. Za mu taɓa karatu, karatun da ya ja mana farin jini gun masoya Allah, ya ja mana baƙin jini gun magautan Allah. Muƙaddima. Kuma inda suna da hankali, me ruwana ni? Me ruwana? Ni ne na ɗau takarda da biro haka kawai na rubuta, ku kuka tsokano. Kamar da nake shan gayan izala da ba su ba ma, duk mai rigima da ni da ya gane ni ba da wanda zai zauna lafiya irina. Yanzu gada a cikin gida, a ɗariƙance Allah bai sa min bambancin ɗariƙa ba. Amma wasu da suka kasa fahimta ta sai suke ganin ina barazana ga wasu, sai suke tunanin a kauda ni. To ni kuma a garin a kauda ni ake zaunar da ni. Inda mutane sun fahimce ni, duk wanda nake da bambanci da shi a cikin addini, da zai ƙyale ni, harka ta zan ta yi, ni ban da bambanci, Allah bai jarrabe ni da shi ba. Sai dai idan ya zama aka taso mun kuma sai zama an koya mun. To shine matsalar.
Kun ga suka zo haka kawai ana zaune suka rubuta Ihya'ul, suka ce hazi hujjatuna. Ana wani ne sa su da ba su ba zan Ihya'ul Aqida. Da na Ihya'ul Aqida suka yi shuru, ba su ce kala ba shekara 2 ko 3, na kuma tari. Sai da tsautsayin su yasa suka ga su sai sun rama, sai suka rubuta alkashi. Da na ji ɗoyi na nemi turare, kuma ga ƙanshin turare yana ta tashi, ɗoyin kashi ya bi iska. Na rubuta a samu Musa, ba don an rubuta alkashi ba zan rubuta a samu Musa. Da suka yi shiru shekara 6 ko 7, an kuma yi, na kuma tari sadara ɗaya na rubuta, na shagala da koyar da farilla da sunna. Suka ce su an musu duka, su sun sha wuya sai sun ɗau fansa. Bayan shekara 7 suka kuma motsi, sai suka ce Tuhfatun Nasbis Saniya ita ta jawo wannan muƙaddimar. Da ba dan sun yi Tuhfatun Nasbi ba zan yi muƙaddima. Ina ni ne laifi na al'amarin nan? Ana zaune lafiya kuke tsokano kanku tsiyar da tafi ƙarfinku. Kamar da yanzu suka sauya salon cewa ɗau takobi a faɗan. To ina gaya musu ni a jini na ma na gaji riƙe takobi, kakana na 12. Wallahi tun daga kakana na 12 zuwa kaina ba wanda ba mayaƙi ba ne. In suka buɗe wannan shafin, billahi al'azim, yanda kaga yanar gizo-gizo zan dinga share kan mazaje ƙasa. In dan kun gaza ba mu amsa, ko a faɗin faɗa, ko a rubutu, ko ma kircin kun ga ba zai ƙwace ku ba, sai ku ɗauko makami. Kun gaji riƙe makami ko kun iya riƙe shi? Maƙaryaci ma da zai faɗa akan yin hailala, ya yaƙi hailala, ya yaƙi tasbihi, ya yaƙi takbiri, tahmidi, taqdisi, istighfari, salati, yaga zai iya ɗaukan makami ya fito. Yaya ni da aka ce min ba zan yi su ba, zan ɗauka dan in kare su? Waye aula da ya ɗaga makami? To muna gaya wa 'yan izala, wannan shafin da suka buɗe sabo, muna ce musu sago. Ina ce musu sago. Kuma a nan ne zan nuna wa wane da wane da wane da wane. A yanzu sun buɗe shafin da na ƙware, tun da gado ne kaka na 12. Ni ina alfahari, musulunci a ƙasar nan bai shigo ba sai da kakanni na a ciki. Ba kuma faɗa nake ba, tarihi ya san wannan magana. Tun shigowar musulunci ƙasar nan da kakanni na aka shigo da shi. Duk gumurzun da aka yi ina tsatsa da ni aka yi shi. Da haka ni ba wani turnuku da zai ban tsoro, babu shi. Kai da ka shiga addinin jiya ko ɗazu, wataƙil ma yanzu, wataƙil in an yi da gaske, to irin na Togo-Togo nan wataƙil ko uban ya ne kakan bayi. Yaushe ka shiga musulunci? Kai da kake neman abinci da addinin? Wata ƙasa ce take biyan ka kake yi? In yau ta ce daidai shi kenan daidai ɗin ne. Bid'a shine abin da ba ta so, sunna shine abin da take so. Duk ayyukan addini waye ba su canja ba, meye ba su canja ba, sun mai da shi bid'a. Amma saboda ƙasar da take biyan su ce, ba mai cewa dan me. Ba abin da ake yin sa yadda annabi ya bari. Za mu magana ku ce bid'a, bid'a. To ala ayi hal jama'a, alhamdulillah, wannan daga ta Jami'ar Rasul wadda ta canja kamanni, kuma jiya wani ya zo ke tabbata mun yaƙinan magana da nake faɗa a matsayin hasashe gaskiya ce. Zuwanmu kotu ran Alhamis waccan shine ya haifar da wannan hari. Tsari ne aka tsara. Sun tabbata cewa kotu a gunsu ba za ta zo ba, saboda in sun je ma ba su da abin faɗa a kotun, kuma sun san zan fata-fata da su, da haka ba za ta zo ba. To haka za su bari kawai yanzu in je wajen nan da har sun kewaye, kuma in je yanzu da kansu suka kai ni kotun nan, kotu kuma ta ban a rubuce cewa ta kore su, guba nasu ba ne, na Jami'ur Rasuli ne.
Shine suka ga su ga wannan bakin cikin gwamma cikin biyu a ɗaya, ko dai in tafi lahira, ko ya zama ran Alhamis da za a kotu ina kwanci a gadon jiya. Shine karatun, shine karatun. Aka je aka yi wannan kwantan ɓauna a wannan lokon da nake shiga in zikirin Allah na minti 25 zuwa rabin awa in fito. Aka shirya waɗannan dakkan ƙarata da ƙazaman makamai, aka cika gu da su, aka ba su umarnin in na zo su rufe ni da duka da tsara. To abin da nake cewa, yadda Allah ya baza su, ya tarwatsa banzaye, ya ba wa gaskiya galaba kan ƙarya, babban martanin da za mu mayar mu shine ci gaba da wannan aiki da shine ya makare musu wuya. Ilmantarwa, usulubi bil hikmati wal mau'izati al hasana, yadda muke masu fitowa daga cikin su ba wanda muka yi wa dole ya fito, hujja ce kawai ya ga ta ishe shi, dalili ya ratsa shi ya fito. Duk da mun san sai da nufin Allah, fita daga izala dafi ce, ba wai kawai hujja ce za ta fidda kai ba, sai wata kudura. Kama yamruqu sahmu min ar-ramiya thumma la ya'uduna fi. Dama ita ana shigarta ne ai dam zamewar kafa, fitowa daga cikinta kuma sai kudurar Allah. Duk wanda kaga ya shiga izala ka kula, zaka ga ada yafi nagarta kafin ya shiga cikinta, yafi kyan ɗabi'a, yafi kyan mu'amala, yafi mutunci a idan mutane. Zaka ga bayan shigarta bai ƙaru da komai ba sai abin da ya rasa na nagarta. Ka kula da duk wanda ya shiga cikinta. Ba wani mutum da zaka ce kafin ya shiga izala mutumin arziki, mutumin banza ne ya shiga ya zama ɗan kirki. Sai dai kafin ya shiga mutumin kirki ne ya shiga ya zama ɗan banza. To ka gani ashe duk wanda ya shiga dama kaddara ce ta bi ta kansa, me ka gani ka shiga? Maganan nan guda ɗaya ta isa. Izala muna kalubalanta ta faɗa abu guda ɗaya na kirki da ta zo ƙasar nan babu shi, ita ta kawo shi. Abu ɗaya, ba na buƙatar biyu, ɗaya wanda kafin ta zo babu, yanzu ta zo ta kawo, har ake wannan marƙabin kan ta yi masa gurbin zama. Amma yanzu ta tambaye mu mu ga mata adadin sharrin da kafinta babu shi, yanzu a dalilin ta ya samu, sai na ce riƙe carbi. Kai kuma za ka iya faɗa abu ɗaya na kirki da da babu ita ta kawo ba. A jirgin sama muna tafiya, sai wani ya ja ni da hira, bai ɓoyan kansa ba, mutumin Kano ne, ɗan kasuwa. Ya yi min bayanin kansa, ya ce shi yana zuwa karatuttukan, ya faɗa min waɗannan waɗancananka haruriyawa, khawariju. Ya ce yana zuwa karatuttukansu. Wato a kawo kujera, kawo kujera, a kawo kujera, a ɗauko kujera, ɗauko kujera, kawo kujera. Muna wa ubanmu, shehinmu, malaminmu, jagoranmu, yayanmu, Sheikhuna Ibrahimul Mu'azzamu, qaddasa Allah ta'ala sirrahu, maraba da wannan ziyara ta nawwarawa wadda ya kawo wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsawaita rakiyarsa, ya ƙara mana haskensa da albarkarsa. Jama'a, to karin ja da yawa saboda lokaci. Abin da ya faru mai ban sha'awa, ya bayan ya gabatar min da kansa, ya kuma gaya min yana zuwa gurarensu can, kuma akwai, ya ce akwai abokinsa shi kuma ɗan makaranta ta ne, suna haɗuwa su ta musu. To amma ga shi Allah ya haɗa shi da ni. To daga irin maganganun da ya mun, shi irin waɗannan zikirai da ake yin nan a fi sabilillahi, suna ganin cewa tunda annabi shi Allah ya aiko, kuma akwai zikiran nan da annabi ya koyar, dan me za a ce kuma a dinga sai an kara ayi wannan ayi wannan? Sai ne masa wata tambaya, ban tsaya ta na ban ci ba karatu ba, in na tsaya bashi hujja da kaza ba zai gane ba. Na ce kananka da Allah zan tambaye ka ka gayan gaskiya, zikiran nan na ma'aikin Allah kana yi?
Sai ce shi kam duk sanda zai bacci akwai zikiri. Na ce ba ai wannan ba addu'o'i kake faɗa. Shi in ka ji Allah an ce zikiri, Allah ya ta'arifin zikiri. Ba a kiran abu zikiri sai abin da za a yi shi kasiran. Uzkurullah zikiran kasiran. To in muna magana zikiri da sifa khassa ba da sifa amma ba, abin da Allah ya umarci a yi shi a yi ta nanata shi a yi ta yinsa a yi da yawa, in ji Allah. Ya ce to a cikin waɗannan zikirai da Allah ya umarni annabi ya koyar a yi da yawa, wanne kake? Wallahi bai mun gaddama ba, ya ce babu. Na ce to ai ka gani, a ya ma shiryan da yadda ya nuna, domin ya nuna min ya gamsu, ya kuma nuna ya karɓi gyara. Allahu alam. Abu na ƙarshe da muka gama zaman da shi, ce kaga yanzu Albani ya ɓata lokacinsa wajen maganar adadin zikiri, shi duk abin da ya wuce 100 bid'a ne. Nace amma ta inda zaka gane shaidan ne ya sa shi wannan aiki, kuma ƙarya yi da sunna domin ya yaƙi sunnar, da ice yake saran ice, ai da wayo aka yi wa gatari, ice ne yake saran ice. Nake ce masa yana ta maganar abin da ya inganta adadin 100, amma duk a littattafansa ba inda na ga ya kwaɗaitar a dinga ɗarin. Al'amarin da ya nuna bayai jama'arsa ba sai, kuma ba damuwa yayi da ayi ba, kawai saboda ya hana wannan aiki da aka san sufaye da shi, ya fake da magana adadi. Da sai mu ga suna ɗarin yan tsakani da Allah, la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Annabi bai faɗi falalar 100 da safe 100 da yamma ba. Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, hafifatani ala lisani saqilatani ala mizan. Zikiran nan da muka kawo, wanda ya ce wanda ya 100 zai zo da ladan da ba irinsa sai wanda ya kamar sa ko ya dada. Tsakani da Allah suna yi. Kaga she magana banza ce, shedan ne kawai yake amfani da su, yake amfani da su don ya hana masu bautar Allah ci gaba da bautar Allah. Allah ka shirye su, mu ka ƙara shiryen mu. Wannan shine magana. To abin da za mu yi gobe sai mu yi gangami cike dai da nake yanzu an kusa an wuce rabi, kuma dama na ce ku sauran jama'a ku taru ku haɗa ƙarfi ku guda, ku kuma ku tare cikon da ne wannan kankare da ya taho izala suka hana a ƙarasa, aka tsallake iya masallacin jami'ar rasul, aka tafi aka yi musu katuwar gada, aka yi musu kankare ya wuce kare nasu masallacin. Kai ƙari ma za ku ga wasu gadoji biyu da suka ɗauka aka kuma yi musu wata ba ma a tsarin aikin take ba, a can wani titi ne suke sa ran nan gaba, sa rai suke nan gaba za su suka sa a kuɗin da gwamnati ta bayar na gyaran na zaizayar ƙasa, aka je aka yi musu manyan gadoji guda biyu, wanda idan da zan samu mataimaka ni a banni da rubuce-rubuce irin wannan abu da ya shafi zamani, wani na 'yan boko ne da suka san aikin ofis, wasu lauyoyi ne da suka san shari'a, kamata a samu ƙaƙƙarfan kwamiti da ba ni zan dinga irin wannan biye-biyen ba, su ma maka ɗan kwangilar kotu don me ya tsallake wannan gun ga zaizayar kuma yana gani, don me ya yi wasu gadoji guda biyu wanda babu su a cikin tsarin aiki yawa 'yan izala su. Wannan kamata ya ce layin 'yan bokonmu da 'yan shari'armu da suka waye suka san zamani, saboda kun ga yaƙin nan ko ma'aiki alaihi salatu wasalamu da yake da junudin lamtarawa da mala'ikun sama gaba ɗaya jira suke ce ga yadda yake su, amma dan saboda rauna na irinmu ba a yi mai haka ba, aka bashe rayuwar rauni don mu gane abin yi, sai da aka bashi kowane irin jinsi, aka bashi ‘yan tauri, aka bashi ‘yan ƙunar baƙin wake, aka bashi hamshaƙan masu kuɗi, aka bashi tsageru, aka bashi masana zamani da rayuwa, aka babu nau'in da ba a ba annabi ba. Domin radda aka je dagar zatun riƙa'i da Khalid bin Walid ya dinga baraƙuma, sai wasu da sabai suke cewa suke yi da shi yana yin takama da doki Bayan annabi ya hana irin wannan, ya la'anci masu yi, sai annabi ya ji, sai ya fito don kowa ya ji amsa, ya nuna caccanjawar fiƙiu da canjare ne, abinda suke cewa tanawwu'ul maslahi. Annabi ya ce irin wannan tafiya Allah na ƙinta, amma banda a irin wannan gun, a nan Allah yana santa. To kaga Khalidu bai tambaye mu aiki ai ko kar ai ba, kawai saboda shi tsohon mayaki ne, ya san ma'anar abokan karawa su ga bai bar dena irin wannan tafiyar, ma'ana za a mutu. Saka duk da ana zaune lafiya annabi ya hana, ko ya laba wai da kafarka ko da doki annabi ya hana. Khalidu ya dinga yin ta a ranar. To wasu ke ganin kamar ya saba doka, annabi sai goyi bayansa radiyallahu ta'ala anhu. A gurguje dai na haska wannan, ya kamata wanda suka san zamaninmu su ma su fito suna yi, su ƙara fitowa su taya mu faɗan nan. Ni wajibi na rubutu da zama in biya, kuma su wanda suka yi karatu, wani ya san harkar gwamnati da tafi da aikin ofis, wani ya san harkar shari'a, su kuma za su zo su dinga ba mu tasu gudunmawar, don su ma a can haka suke. A fahimci wannan, aka suke a can, shi yasa suke wahal da mu. Suna da tim na kowane irin jinsi. Don me aka tsallake masallacin nan na Jami'ar Rasul da wannan kankare da gwamnati ce ta ba da kuɗi a yi, kuma ga zaizayar ba inda ta ci irin gun? Abinda yanzu banda ƙasa da nake zubawa tifa 5,000 da ruwan ya wanke tafi da ita, har abu ya kai ga zai taɓa masallacin. Tifa 5,000 na siya. To banda wannan ƙasar, kankaran kawai daga wancan leɓen zuwa wannan lissafin wajen miliyan 10 ake, ɓangare ɗai kawai ana magana wajen miliyan 10. Kaga ya dace a bar wannan? Da gangan fa ka tsallake masallacin fa, aka tafi nasu aka yi musu katuwar gada, aka ɗibi kuma kuɗin aikin aka yi musu wasu gadoji daban a can gefe guda biyu, wai suna zaton nan gaba za su yi titi. Babu ma fa titin, gonaki ne na mutane. Wasu na zaton nan gaba za su yi gonakin su yi titi, masallacin su ya zama ko ta ina akan hanya. Da yadda suka saba, ra'unan nasa wala yazkuruna Allah illa qalila, saboda Siriya. Kun ga ya kamata a binciki wannan dan kwangila, meye hujjarsa ta tsallake wannan ɗakin Allah, ya bar ruwan sama yana zaizayarsa har ya kai ga taɓa shi? Tifa 5,000 ƙaramin magana ce. Ta ganin ran Asabar gobe mu shiga jama'a. Ina shan faɗa mana fa wannan faɗi tashin shine ribar rayuwar. Ga sayyidina Maulana Shehuna Ibrahim al-Mu'azzam zauni, in na tashi in na faɗi zai tashi ni, in kuma daidai na faɗa zai tabbatar muku. Wannan faɗi tashin da ake shine ribar duk mai rai. Wanda ya irin wannan ayyukan shine ya ci ribar rayuwa. Wanda irin wannan ayyukan suka wuce shine ya hasara. Kuma duk wanda ake cewa Allah ba mu albarkarsu a jiya, abinda suka kenan, yau muke neman albarkarsu. To mu ma mu yi mana, ko dai ba a ce Allah ba da albarkar mu ba, mu ma mu samu koyaya mu zama muna da tamu. Wani baye wani, la taqul qad zabat arbabu kullu man sara ala darbi wasal qul imalu. Mu haɗu gobe. Wanda yake da kuɗi kuma yau za mu yi asusu magarba zuwa isha. Allah ya san me kake da shi, kakkai wa Allah ƙwauro. Za ka yi cinikayya da wanda ba abin da zai da abin da za ka ba shi illa ya ƙara ma. In tuqridullah qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Da farko ya ninka abin, na biyu ya bi da gafara. Kuma ko ka yi jihadi da ranka ran ladi ka je kai kabbara, aka zo ana haɗa nafa da kuɗi aljihunka ka ɓoye, to baka haɗa sharaɗin jihadi ba. Sharaɗin jihadi jini yayi aljihu ya wato jahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Allah ya faɗi kuɗi saboda sun fi wuyar taɓawa. Abin mamaki, mutum zai ga ya kai ransa da daɗi da daɗin rai a taɓa, amma kuma zo haɗa nafa Sai kaga yana shawara, yana duban jiya da abin da ake ciki yau da matsalar gobe. To sharrin shaidan ne, yana kusa da kai ne ma raɗa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. In za ka yi aikin alkhairi shi yake zuwa dinga maka barazana da talauci, kar ka ba da kuɗinka kai talauci. Amma in za ka yi fasadi sai ya zaburar da kai baka tsoron talauci, in barna za ka yi da kuɗi. Ka auna za ka gani. In saba Allah za ka yi da kuɗi, za ka yi da daɗin rai kake. Amma sadda duk za ka ba da sadaka, wani lokacin ba sai ka ƙirgo, sai kuma ka sake canja ƙirgar. Duk sharrin iblis ne. Allah cewa ai iya ƙarfi. Kuma dai ya ishi mutane darasi, duk sanda aka zo aka aji asusun nan, wanda ya da wanda bai ba, ƙarshen dai abin sai kaga Allah ya yi kuma. To fa wanda bai yin ban nan, an fauce wannan sai dai wata magana. An wuce wannan sai wata magana. Ko dan mu ba wa mara kunya yadda suka yi masallaci wannan keta, to ai da so muke yi a buɗe ƙofa sosai, ko da ke kana da gaskiya, kar ya canja ma raɗa. Nawa ka kawo? Faɗi nawa ne? Ai haka yana da gaskiya, saboda zai iya masa raɗa. Da haka kana jin dama-dama yin mazacci ne, wallahi shakiyin bawa ne, yanzu zai raɗa maka, ka fatina kaza fa, gafa kaza fa. To shi kenan sai ga mutum ya fara tunanin ko ya rage ko maki. Allah kai mana magani. Za mu yi wannan asusu, duk wanda yake da iko, to a nan ake amfanar iko. Ba a neman kuɗi don wani abu sai don irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu daga cikinku face wanda dukiyar waninsa ta fi soyuwa a ransa daga dukiyarsa. Sai suka yi mamaki, ya Rasulullahi, waye a cikinmu ko ya fi son dukiyar waninsa akan tasa? Sai ce, i, duk mutumin da ya aje dukiya, to wani aje wanda ya ci da ita kuwa tasa ci wannan. Dukiyar da ka ciyar, Allah zai rubuta ta tabbata taka. Dukiyar da ka ƙi ciyarwa ka ɓoye, wani kake ajiyewa. Ko dai in ka yi sa'a ma ta yi tsawon rai a gada, ba za ka san me za a yi ba da ita. Wataƙila kuma talauci ya zo ya cinye ta karasa inda ta yi. Ko kuma a yi mafi muni, ka ɗauke ta ka ba shi ɗan. Ka auna ka gani, yana sa ka ba shi ɗan ko ba sa ka? Yan ɗan bariki idan ya je teburin giya yana jin nauyin abin da ya je aljihunsa ya ƙare, a'a ma sai ka ya fito da bashi. Haka ne? Ko ya je kan teburin caca. Saɓan Allah ya yi da wannan ko ɗa'ar Allah? Saɓo ne, amma za ka gaina da himma. To Allah ka samu daga cikin waɗanda suka fi ƙarfin zuciyarsu a Allah. Sanda da aka buga kuge na taimakon Allah, ba dai yana buƙatar taimako ba, dan mu ya ba mu dama, in tansurullaha, to kun ji sirrin taimakon nasa. Dan mu a ƙarshe mu zama mu ne masu cin riba. In tansurullaha, an zo inda ba a kabara kenan. Wa yusabbit aqdamakum, wa yusabbit aqdamakum. Ina daɗa yi mana albishir. Shi wannan ma ƙulle-ƙulle a gun gudanar da addini alama ce ta mu na Allah ne, mu kuma akan gaskiya muke. Wasu kawai turo musu ake daga dabuca, sai dai aji suna rigimar rabo. Ku gaya mun annabin da ake wa boca tun da annabawan da Allah ya aiko. Akwai wani annabi da yake da wata boca ta ƙasa take turo mar? To da haka kuka ba mu da wata boca, sai dai mu haɗu yadda sahabbai suka yi da manzo Allah, mu haɗu mu. Wannan ma wata shaida ce mai kyau. Allah ya sa maganar nan da na faɗa ta yi tasiri a gun waɗanda suke da ido, su je su kalli abin da aka yi wa jami'ar Rasul, su zauna su tsara bin haƙƙin wannan abu a ƙa'idar dokar kashe kuɗin gwamnati. Sai an yi bayanin dalilin tsallake wannan masallaci, aka bar wa ruwan sama ya zaizaye shi ya kada shi. Allah mun gode maka. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, bayan mun gama haɗa na fa, to za mu bar ƙofa buɗe Ga manyan madihai waɗanda yau Allah ya girmama wannan majalisi mai albarka da halartarsu, da madanahu madan, da wajen rasulillahi, da madihu rasulillahi, azkat ta'abbudi, da wajen na faɗi wajen rasulillahi ko la ya tasha'asu, suna jin su huɗu ne dai a ƙungiyoyin masu yaban manzan Allah suka haɗi kansu. Ban san ba wani sunan suka yi wa gamayyar tasu, ko ba suna? Wasilatuna. To ta haɗuwar kuma ba wadatul muddahi. To Allah ya ƙara haɗin kai. Mun gode Allah bisa wannan ziyara. Kafin rana ta faɗi na masha Allah, to akwai yulaqi bi tarhiba wal manzila sahala a ciki. Masha Allah, Maulana Sheikh Ibrahim Mu'azzam ne yake tuna mun akwai yulaqi bi tarhiba a ciki. To nurahibu bihim tarhiban harran wa naqulu ahlan wa sahlan wa marhaban. Bal kamar da na faɗa a wata waƙa, ya daifana bal anta rabbu diyarina nanu duyufu anta rabbul man nanu duyufu wa anta lasta gariba. Wancan wani baiti ne ba nawa ba ne wancan. Zuwan shehunan Sudan suka ziyarci Amirul Jaishi, ahlan bi za'irina na ɗauka wannan ta a awanta anarta rubu ana wa bikal makanul yawm ba ta rahiba. Nace ya zaifa na to ina faɗa ga waɗannan baki cewa ba baki ba ne, su ne masu gida, masu begen ma'aikin Allah, inda duk muka gansu mun ga shaƙiƙanmu. Bal anta rabbu diyarina nahnu duyufu anta lasta gariba, nahnu duyufu anta lasta gariba. Yadda suka zo mana lafiya, dama wancan satin inuwar mawaƙan ma'aiki sha'irai ta zo, wancan wancan na sama kuma tawagar Malam Rabi'u Usman Baba sun zo, kuma ba da daɗewa ban Allah da za mu ƙoƙarin mu gayyato su duka su zo su wasa mana masoyi, saboda kowa da irin aikin da yake, mu ba su dama su zo su cashi yaban manzon Allah, tsiran Allah da aminci tabbata gare shi. Kafin rana ta faɗi jama'a, saboda yau wajen sati kaza ba a yi karatu ba, za mu ɗan taɓa a guje fasali mai taken Ibn Taymiyyah Ibn Abbas marratan ukhra. Wannan fasali zai bayani akan kucan da Ibn Taymiyyah yayi wa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma karo na biyu. Yace wa qad su'ila Ibn Abbas akthara mimma su'ila Ali. An tambayi Ibn Abbas mas'alolin ilimi fiye da wanda aka tambayi Ali. A gafarce ni, shine yake cewa Ali din haka, ni kuma a matsayin hikaya. Wajaba an mushkilati akthara min Ali. Ibn Abbas ya warware matsaloli na ilimi fiye da Ali. Wa ma zalika li'annahu a'lamu minhu, ba wai dan ya fi Ali ilimi ba ne, bal Aliyun a'lamu minhu, Ali ya fi ilimi. Kun ji inda wazan yake, ya warware matsaloli fiye da Ali, an masa tambayoyi da yawa fiye da Ali, amma kuma Ali ba wai dan ya fi Ali ilimi ba. To me ya hana Ali yayi? Me ya hana a tambayi Ali? Allah ka mana magani. La shakka anna hadha alqawla yadullu ala sakhafati aqli qa'ilihi. Ko shakka babu, wannan magana ce Ibn Taymiyyah tana nuna ƙarancin hankali ga mai faɗarta. Wa ma azdaqa qawlu Dagara'i fi sharh Lamiyatul Ajam. Maganar Dagara'i cikin sharhin Lamiyatul Ajam ya tabbata gaskiya. Inda al-kalami ala Ibn Taymiyyah, sadda yake magana kan Ibn Taymiyyah, ga abin da Dagara'i ya kawo, ƙala ce ilmuhu muttasi'un jiddan wa aqluhu naqisun yuwarridu fil mahaliki wa yuqi'uhu fil madayiqi. Ilimin Ibn Taymiyyah yana da faɗi ƙwarai, amma hankalinsa tawayayye ne, da haka yake jefa shi a mahalaka, yake angiza shi cikin kunci. An ba shi ilimi da yawa, aka ba shi ƙarancin hankali, zaka sai zama mahaukacin malami. Wa ma aksarat tanaqudati fi aqwalika ya Harrani.
Anan nake cewa mamakin yawan tufka da warwara a cikin maganganunka ya mutumin Harrana. Qad ra'aytum kayfa atharna ala kasirin mimma fi min hafi hadha alkitabi huna wa hunaka. Kun gani guri da yawa nan da can a wannan littafi irin waɗannan tufka da warwara da muka yi ta kawowa, wanda da za a tsame su sai a yi wani littafin. Wa kalamu wa zamina, shi ma wannan magana tana cikin waɗannan maganganun tufka da warwara. Faqra'u wa ta'ammalu, ku karanta ku lura. Qawluhu Aliyun a'lamu minhu, Aliyu ya fi Ibn Abbas ilimi. Summa qarinu baina wa baina qawlihi sabiqi, ku gwada tsakanin wannan magana ce Ali ya fi Ibn Abbas ilimi da maganar da ta gabata, na za a aliyan fi masaila, yayi jayayya da Ali a mas'aloli, hatta qala Ali, hatta kai ga Ali yana cewa wai habni Abbas ma asqadahu alal hanati, yana cewa kai can Ibn Abbas, mamakin yawan tsintarsa ga mas'aloli masu wuya. Me ma'anar wannan maganar? Mamakin tsintarsa ga mas'aloli masu wuya. Kaga sun wahalar da Imamu na Ali kenan, bai san su ba, Ibn Abbas yana tono masa su. Kuma ya ce bai taba karɓa ilimi gunsa ba, bai taba aiki da fatawarsa ba, sai dai aiki da fatawar wane da wane da wane. Tsakaninsa da Ali, kamar da yake faɗa ma'aziratan, ja'in jaci. Har ma shi wai Sayyidina Ali yana yawan kokawa da cewa Ibn Abbas ya fiye tono matsaloli masu wuya. Ku kalli wannan zance. Ya kuma cewa riwayat Ibn Abbas an Aliyin qalilatun jiddan, riwayar Ali daga Abbas ya kaɗan ce ƙwarai, riwayar Ibn Abbas daga Ali kaɗan ce ƙwarai. Sannan ya kuma cewa kana iza afta bi qawli sahaba, in zai fatawa da maganar sahabbai, afta bi qawli Abi Bakar wa Umar la bi qawli Ali, baya fatawa da maganar Ali sai dai fatawar Abubakar da Umar. Wa kana yunkir alai ashiya, kai ma yana Musa wa Ali lal asafi. Ina neman uzuri kan faɗa yadda yake faɗa. Hikimar haka mutane su gane waye Ibn Taymiyyah. Yana Musa masa abubuwa, Musa masa ma abubuwa ki. Kaga masa da ya musa mai abu, ma'ana ya saba wa gaskiya a cikin abin ne, ya zo da jahilci a mahallin ilimi. Ibn Abbas ya san daidai din, shi kuma da bai sani ba, wannan shi zai jawo ya musa masa. Wa anna lahu wal amru hakaza, in dai haka suka rayu tare da cewa fa kullun yana gindin Sayyidina Ali, baya masa fatawa, baya neman ilimin sa, ja'in ja yake da shi, yana masa inkarin al'amura. Ka gayanta yadda in dai haka suka rayu, an yi subita anna amiral mu'minin a'lamu min Ibn Abbas, yadda Ibn Taymiyyah zai tabbatar da cewa Sayyidina Ali ya fi Ibn Abbas ilimi. Ina magana fi mutumin da tsakaninka da shi baka karɓar komai gunsa, baka masa fatawa komai, in ya faɗa gyara kake mar, kuma inkarin fatawoyinsa kake, a ce kuma a haka ya fi ka ilimi, ina dalilin da ya nuna haka? Kun ga tafka ce da warwaran. Ya ce Ali ya fi shi ilimi, to ta yaya? Wannan shine wayan nasa da Subki yake faɗa, Tajuddin Taqiyuddin Subki ya ce bai taɓa ganin mutumin da ya ƙware gun iya zagin manya tare da kubcewa ba kowa zai gane zagar su ba, ya ce bai taɓa ganin irin Ibn Taymiyyah ba. Ai ka ganin duk ga abin da ya faɗa, ya nuna Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu tsakaninsa da Sayyidina Ali sai dai ya mai gyara, sai dai ya masa musu, sai dai su yi jayayya, in zai fatawa ga maganar malamai a gunsa, sai na Ali ba cikin lissafin malamai. Amma can da ya matsa dan kar a taso shi gaba sai ce amma fa Ali ya fi shi ilimi. Akwai nan Allah ta Subki ya gaskata ko bai gaskata? Yace shi bai ga wanda ya kware gun zagin manya tare da iya zillewa ba kowa zai gane ya zage su ba, ya ce bai taba ganin irin Ibn Taymiyyah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tir da wannan limami, tir da mabiyansa. Kamar da Allah yake faɗa, a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khairun. Yanzu ka bar imami, Imamu Maliku, taqi zahidi khashi khadi, wanda taqawarsa ga Allah da khashiyarsa da iktida'insa ga manzo Allah Su suka kai shi hakikanin da ya kai ka musanya shi da wannan. Imami Haruna Rashid yana cewa zan hana kowa rubuta hadisi, mu ɗauka ta tsaya a matsayin ilimin sunna, alƙur'ani a matsayin ƙur'ani, mu wadda a matsayin sunna. Yace a kul kai haka, inna an-nasa qad katabu wa dawwanu wa tala'u ala ashiya lam yadali malikun alaiha. Kul kai haka amiral mu'minin, ai malum sun karanta, sun rubuta, sun ga abubuwan da Maliku bai gani ba. Shi kuma wannan ga abin da yake manya. Allah mun gode maka da kasa Imamu Maliku da ƴan uwansa su ne shugabanninmu ba Ibn Taymiyyah ba. To wannan kenan jama'a. Da ka za ta naqudul la yumkinu jam'u bainahum. Wannan tifka ce tifka ce da warwara da ba zai haɗa ba tsakani. To ga wata magana, fasali mai taken hatta dariqa ahli tasawuf la alaqata lahu bi Ali. Yanzu magana shine ba duk isnadi na sufaye a ce ta kan Sayyidina Ali ba? Eh, da kan Hasan al-Basri, ta kan Sayyidina Ali, wai ko ta kan Manbiji, ta kan Khudri, ta kan Sayyidina Ali. To shine yanzu karatun shine Ibn Taymiyyah ta san mata asani yana son da ya nuna Sayyidina Ali bai da wani amfani addinin musulunci. Har sufancin da agunsa bara gurbi ne, yana ganin Sayyidina Ali yayi kaɗan a ce shine jagoran sufaye. Ga yadda lafazin yake: kaifa yajuzu an yuqala, ta ya zai yiwu a ce inna dariqa ahli zuhdi wa tasawufi muttasilun bi duna ghairihi, dariƙar ma'abota zuhudu da sufanci ta ittisali ne ta kansa banda waninsa. Wazi kutubu zuhdi fiya min akhbaris sahabati wat tabi'ina umurun kasira. Ga littattafan zuhudu nan an rubuta al'amura da yawa cikin ta na labarin masu zuhudu na sahabbai da tabi'ai. Walaysa allazi fiha li Ali aktsaru mimma fiha li Abi Bakrin wa Umara wa Mu'azin wa Ibn Mas'ud wa amsalihim min as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum. Abinda aka ruwaito na zuhudin Sayyidina Ali bai fi wanda aka ruwaito na Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Mu'azu ko Ibn Mas'ud ko makamantansu ba. Wa qad marra al-kalamu an asali da ahli tasawuf. Mun yi magana kan isnadin malaman sufanci da faɗin Ibn Taymiyyah al-khurqatu sufiya ko al-khirqatu sufiya muta'addidatun ashharuha khirqatan. Kyallan sufaye ma'ana dan rawani da suke ko dan yafe da za a baka ka yafa ko wata riga a baka ka sa da niyyar tasliki amma ka suluki. To wannan kyalle da sufaye suke bayarwa, Ibn Taymiyyah ya ce ai yana da asanidu da yawa, amma mafi shuhurar asanidun khirqa guda biyu ce mai shuhurar asanidu. Khirqa ɗaya zuwa ga Umaru wa khirqatun ila Ali, ɗaya zuwa ga Ali, in ji Ibn Taymiyyah. Wa qad zakartu lakum kaifa wa ha isnad khirqatil Imam Ali radiyallahu anhu. Na faɗa a baya yadda ya rushe ya raunana isnadin khirqa sufa zuwa ga Sayyidi Ali. Ya ce dukkan ta isnadi ne rubabbe, cike da majahilu, cike da inqida'i, da haka isnadi ne la yu'tabaru. Duk wani isnadi da ya bi kan Sayyidi Ali baya izina cikin sa. Murji'a khirqatul Faruqi Umar radiyallahu anhu, ya nuna cewa khirqa ingantacciya ta sufaye ta kan Sayyidina Umar take bi. Thumma zakara salisatan li Jabir, ya faɗi wato hanya ta uku, ya ce ta kuma hanyar Jabir bin Abdullah al-Ansari, wa allaha wa alla isnada bil inqidai, ya illata isnadin ta da inqidai cewa munqadi ne shi kuma wannan. Kenan khirqa muttasila ingantacciya ta sufaye ita ce ta Sayyidina Umar. To ba wannan ce rigimar ba. Fal amrul muhayyir fi hadhihi al-qadiyya, inda rigimar take, inda dimuwar take, ya tamassalu fi tashaqqub lisan Ibn Taymiyyah wa atba'ihi fil hukmi ala duruqi as-sufiyya. Rigimar shine irin yadda yake bakin sa yake rarrabuwa, bakin sa yana rarrabuwa a wajen bayanin waɗannan asanidu na ɗariƙun sufaye da shi da mabiyansa. Hinan bil isbati kama huwa huna, wani lokaci ya tabbatar cewa khirqa ta sufaye tabbas tana da isnadi zuwa kan sahabbai. Wahinan akhara bin nafi, Wal inkar, wani lokacin kuma ya kore ce ƙarya ne, babu ita, kama huwa fi majmu'ati fatawihi, kamar yadda ya kawo majmu'arsa ta fatawa yayi inkarin babu wata khirqa mai isnadi muttasili. Sufaye ba su san wani abu, a sahabbai ba su san wani abu khirqa ba, balle har a samu isnadinta. A iya duba juz'i na 1 cikin Muqaddimatul Azifa, fasali mai taken sufiyun waɗurki. Ibn Taymiyyah sufi ne kuma ɗan ɗariƙa. To wannan na sufi ne ɗan ɗariƙa daidai da maslaha ne, kamar yadda na amsa ɗan mazhaba ne shi in ya shiga rintsi yana cewa shi ba shafi'i ne, yana da awar shi ba shafi'i. Haka kuma in ya shiga rintsi yana cewa shi ba ƙadiri ne. A duba shafi na 326 zuwa 345 cikin Muqaddimatul Azifa, mujalladi na 1. Wa qad ittafaqu ana aktubu hadha al-bahth al-qayyim. Ya faru ina rubuta wannan littafi, an ba asa ilai ba'd al-ahibbati bi kitabin mash'umi. Wani daga masoya daga garin Sokoto ya aiko min da wani shu'umin littafi mai suna Isaru Tauhid Yuhaddim wa Sana Sufiyya. Wai guguwar tauhidi tana ɗaiɗai da gunkin sufaye ko gunkin sufanci. Guguwar tauhidi tana rugurguze gunkin sufanci. Sunan littafin kenan. A wannan littafi fi majmu'atin min fata ulama al-wahabiyya, fatawoyi aka kawo na malaman wahabiyya kan sufanci. Ala ra'asim Abdul Aziz bin Baz, babban su wanda aka kawo shine Ibn Baz, wasu suna cewa bin Banza. Wa kana min jumlati ma qala fi, ga abin da Ibn Baz yake faɗa a shafi na 35 da fasali mai suna al'alaqa baina sufiya wa shi'a, wai alaka take tsakanin sufai da 'yan shi'a. Na'am, sai mu tsaya kan wannan. Magarba ta ƙwace? To shikenan, sai mu tsaya kan wannan maganar muhimmiya, alaƙa tsakanin sufanci da shi'anci a gun 'yan wahabiya. Kuma wannan fasalin yana da mahimmancin gaske sufaye su karanta shi, su fahimce shi, su san shi, saboda abin da nake jiye musu, kada jin tsoron 'yan wahabiya ya kai su ga barin haƙiƙa sufanci, da sunan a yaɓa maka shi'anci a raba ka da sufanci. Ka tsaya ka buɗe idon ka tarwai, ka fahimci menene sufanci mai shi'anci, sai ka san marabarsu, ka san inda kai ba ka da gami da 'yan shi'a, ka san a inda kuma gaba kake ma da 'yan shi'a a wannan al'amari. A fahimci wannan, suna haɗa mu da su domin su raba mu, saboda akwai wuraren da shi'ar ta yi sa'ar taka sawun gaskiya, ta ɗora ƙafa inda muka ɗauke tamu. Ba muna wannan aƙidar dan shi'anci ba ne, a'a, shi'ar ne suka yi sa'a suka sa ƙafarsu a gurbin gaskiya. To irin wannan kai sufi idan ka guji wannan, to sufancinka ka guda. Kar wannan har gidan da hauma-hauma ta 'yan wahabiya, yadda na ga wasu daga 'yan hargidan sufanci suna nema su dinga yi, saboda neman yaban 'yan wahabiya kawai zai su kama sukan shi'anci da sufa magamiya. Na'am, za ka soki shi'anci, amma sai ka rabi. Fasali na zuwa a gaba mai rabiwar, cewa yi min bayanin me kake nufi da shi'anci. Duk sufi abin da ya kamata ya ce da ɗan wahabiya kenan, sai da ya ce masa da kai da shi'a ɗaya ne, kafin ka ce ba ɗaya ba ne, tambaya shi meye a gunka shi'anci, domin ta abin da yake nufi shine haƙiƙa sufancin, kuma da za ka bashi ba sufi ba ne kai. Daga ciki maganar 'ya'yan manzan Allah sai da na Alhassan da Husaini, sufaye sun ittifaƙi, ko sun hau kujera ta zahiri ko ba su hau ba, ta haƙiƙa su kaɗai ne a kanta. Malam ya nassanta wannan a cikin Sulala, kuma sulalan nan waƙe Miftahu Sidadi na Muhammad Bello malam ya cewa la yuqaddabu siwa baniha, ba a taɓa kuɗi ba jikan na faɗi matu ba. To da haka nan in ka tafi da ka Sai a raba ka da sufancin. Allahumma rabbana. Rufe mana da addu'a. Rufe mana da addu'a. Za a kira sallah. Rufe mana da addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد السابق للحلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من هلك ومن بقي ومن سئل منه ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه وسلم ذلك في صحة وعافية ونعم من الله ضافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
مقداره العظيم. Jama'a yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin shugabanmu, jagoranmu na wannan tafiya da muka kawo ziyara wajen kuma shugabanmu, maulanmu, dan maulanmu, a wannan yawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da Allah ya mana ni'imomi kuma ya mana manya-manyan ni'imomi a cikin ni'imomin. Abinda nake nufi, dan godiya ga Allah, muna godewa Allah duka gidajen malaman Kano dukansu, duka gaba ɗayansu muna godewa Allah da ya mana albarka da su, ya ni'imta mu da su. To muna keɓantacciyar godiya ga Allah da Allah ya ni'imta mu da gidan Kabara. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ƙofa buɗe take ta ya sani. Mun rayu sosai gwargwaro kamar shekara 30 tare da malam na Kabara. Mu da muke 'yan ƙananan nan mun rayu da shi kamar shekara 30 da ziyara, ziyara, ziyara. Mun ga wasu abubuwa, mun ji wayansu, kuma mun samu labarin wayansu wajen magabata. To amma dai abin da ido ya shaida yanzu ga ta ƙuruku, duk ɗan da malam Kabara ya haifa dukkaninsu Allah ya musu albarka, kuma an shaida wannan, musulunci ya shaida wannan, musulmi kuma sun shaida wannan. Don dukkaninsu kowanne ka ɗauka za ka tarar ƙwai ne, kuma ƙwaya ne ba dusa ba ne. A me? A cikin addinin musulunci. Wannan baiwa ce ta Allah, ya rufa masa asiri, ya kyauta bayansa, kuma su ma muna roƙon Allah ya kyauta bayansu don alfarmar sayyidina Rasulullahi. To makasudin wannan ziyara da muka kawo, shi Maulamu Shaf Jabbar, Allah ya girmama shi da abubuwa iri iri iri. Babban magana wacce muka fahimta, mu ƙungiyar makaranta shirya tare shugaban nan namu, muna auna kowa gwargwadon fahimtar mu. Mun auna shi Malam Jabbar, mun auna shi, mun auna shi, mun ga irin baiwowin da Allah ya masa. Bayan ya musu umuman ko ya masa wata keɓantacciya, Allah bai ba shi tsoro ba, ya cire tsoro a zuciyarsa. Wannan gaskiya ne, in dai gaskiya ce zai faɗe ta, kuma ko a gaban waye ko me za ta zama. Tun da ƙarshen magana abin da ake lallaba da gudun faɗa abu kan rayuwar mutum ta ƙare, to ya yarda ya faɗi gaskiyar rayuwarsa ta ƙare, shikenan magana ta ƙare. Ballanta na lafiya, dan an rasa lafiya wata za ta dawo, amma rai ya ƙare shikenan. To an masa wannan baiwa, mun auna shi da wannan, da maganganunsa da kaset ɗinsa na wa'azi da ziyarce-ziyarcensa tintini. Allah ya masa wata baiwa, ya san me yake cewa, me yake cewa ya sani a cikin ilimi. Domin yana da haɗari magana a cikin mutane ko kuma ka yi rubutu a kan ilimi, yana da haɗari in baka isa ba. Ba kowa ba ne, baka isa ba, in baka isa ba ka faɗa ma kurin baka isa ba, ballantana ka rubuta. Domin faɗa ce ya iya in ka takura ka ce ban faɗa ba, amma in ka rubuta magana ta ƙare, hannun waye? Naka ne. To Allah ya masa wannan baiwar, an shaida wannan. Sannan na uku, don takaitawa saboda haƙƙin jama'a, na uku wanda muka auna shi a kai, Allah ya ba shi ilimi kuma mutafannini ne shi. Allah ya ba shi ilimi fanni fanni fanni. Idan ka zo kan fiƙihu sai ka ce a nan ya goge, in ka zo kan hadisi sai ka ce ya fi ƙwarewa, in ka zo kan balaga sai ka ce nan ne ƙwararre, duk ma bai iya ko in nahawu ne ya iya, in tasarrufi ne ya iya, lugga ya sani. To alhamdulillah, wallahi wallahi, shukran li ni'matillahi, dan godiya ga Allah muke faɗar wannan. To mu kuma mun gode wa Allah, mu Allah yayi wa baiwar, dan me? Dan ɗanmu ne, ɗan Kano ne, ba wani gari aka yi ba. To ashe mu ne ma masu alfaharin, mu ne, mu ne. Saboda haka mun gode wa Allah. To a irin girmama girman da Allah ya masa, sai aka samu kwana-kwanan nan an girmama shi da wani digiri. Kowa ya shaida, duniya ma ta shaida, da a intanet an buga.
A intanet an buga, duk duniya ta gani, an girmama shi da digiri na girmama kan irin gudunmawar da yake baiwa musulunci da kuma gudunmawar da yake baiwa bayin Allah sufayen nan da ake ta magana, wanda marasa rabo suke maganganu marasa daɗi a kansu. To irin wannan ƙasa ba ma Najeriya ba, ta girmama shi, ta karanta shi, ta juya shi ta nan, ta juya shi ta nan, sai ta ga bari ta yi masa wannan baiwar da wannan digiri. Ta kiransa, ta bashi wannan digiri, aka haska shi, aka buga, aka rubuta, aka tabbatar, kuma ya tabbata. To alhamdulillah, muna godiya akan wannan. Wannan ita ce ta jawo muka zauna mitin da shugabanmu da dukkaninmu nan wanda muke dafa masa, ƙungiyoyin nan da malam ya faɗa a ƙarƙashin wahada. Duk ƙungiyoyin ishiriniyan nan suna da yawa, amma Allah ya zo ya haɗa kai, dama kan haɗa yake, saboda abun na Allah ne kuma ya tabbata, kuma har lahira ta tashi kam yana haɗe da alfarmar sayyidina Rasulullahi. Sai muka yi shawara, to mu wace gudunmawa za mu zo mu kawo wa Shehu Malam Abdul Jabbaru? Ƙungiyar Wahadatul Qurra'un nan ta ishiriniya, Ralina bi Hairil Alamin Muhammadi, shine ƙwayar sunan nata. Wahadatul Qurra'ul Ishirina Ralina bi Hairil Alamin Muhammadi. To duk shekara da mu ake karatun gidan Kabara, duk shekara idan za a yi makon malam na Kabara da mu ake yi duk shekara. To wannan shine shugabanmu, gashi Alhaji Abba Hussein, mutumin Madabo ne. Wannan shi Allah ya baiwa shugabancin na ƙasa gaba ɗaya. Alhaji Abba Hussein Madabo, mahaifinsa hafizin ishiriniya ne, mahaifin mahaifinsa hafizin ishiriniya ne, mahaifin mahaifin mahaifinsa hafizin ishiriniya ne. Shi mahaifin hafizi ne, ɗansa kuma hafizi ne, mu ko muna taimaka masa. Saboda haka sai muka mitin, sai aka ce to mu ko mu kawo gudunmawa dan godiya ga Allah, mu zo mu girmama shi Malam Abdul Jabbar da wannan ainihin award da sunan wannan ƙungiya tamu ta Wahadatul Qurra wal Ishira Ralina bi Hairil Alamin Muhammadi, wanda yanzu shugaba zai ba shehu mu wannan award dan girmamawa da godiya da Allah da goyon baya akan irin abin da yake yi, ya ci gaba, mu biyo shi mu danna daga nan ila mu kiyamati. Illallah, Allah, la ilaha
Jama'a, shi irin wannan shaidar har a gun Allah girma ne da ita. Wata rana Imamu na Hassanu wal Imamu na Husainu sai suke cewa da Sayyidina Umaru, sun ji a gun mahaifinsu annabi ya ce shi ɗan aljanna ne. Sayyidina Umaru wani labari ya dima shi, ya ce za ku tabbata mun kun ji a bakinsa da kunnanku? Suka ce mun tabbata mun ji. Sai ce to in dai tabbas ya faɗa, ku ce ya rubuta don in gani da rubutun hannunsa. Suka tafi da gudu, sai suka gaya wa Sayyidina Ali, sai gashi ya bayar rubuce. Kun ji ma'anar rubutu kamar yadda yake nan. Sai suka zo suka kawo mai, da ya gani ya karanta, ya sumbanta, ya tsotsa. Daga rana ba a kuma ganin takardar ba. Sai radda Abu Lu'lu'a ya mai wannan aika-aika, sai ya faɗi inda ya sa ta, ya ce a ɗauko. Ya ce in na cika an gama komai na shirya ni, to ku naɗe ni da wannan takardar, da ita zan gama da Allah. To wannan shaidar da madihan manzan Allah, ƙungiyar Radina bi Khairil Alamin Muhammadi ta bani, gaba take da ta daktora. Wannan ta fi ta daktora girma a guna, a gun Allah ma, saboda wannan shaida ce daga masoya manzan Allah akan san manzan Allah. Allah ta'ala ka sa ta zama dalilin karɓar shaida a hannun dama, shaidar da za mu dinga ha'umu qra'u kitabiya, ha'umu qra'u kitabiya, ha'umu qra'u kitabiya. Rabbana, yadda suka karrama wannan makaranta, suka karrama ni, suka karrama ku, Allah ya karrama su, Allah ya karfafe su, Ya saka musu da alkhairi, ya ba mu ikon mu ma yin zumunci da su da murama da irin wannan karamci da suka yi mana. Albarkar ma'aikin Allah, albarkar Shehu Alfazazi, albarkar Ishiriniya. Shehu Alfazazi yana tsakanin Algeria da Morocco, a cikin Sahara kabarinsa yake. Yana da nisan gaske daga Fas kafin aje inda, ba daga Fas ba, daga Wujida. To in Allah ya so ya yarda, karo na gaba za mu shirya ziyara da 'yan Ishiriniya mu je mu ziyarce shi insha Allah ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika ya azizu ya Ghaffar ya rabbal alamin. To jama'a, ana nan ana ci gaba da hada nafa, gashi abin sha'awa, masu ƙaramin ƙarfi da ƙarfin zuciya suna ta motsi. Yanzu na ga daga ciki akwai Malam Kabiru mai sai da kayan miya, ya aiko da naira 10,000. ‘Yan rijal khidmati waɗanda dukansu manema tsaba ne, ‘yan uwana ne, amma sun haɗa 10,000 ga ta a hannu sun aiko da ita. Alhaji Murtala Kurmawa ya aiko da naira 100,000. Ga kuma a liman Malam Ali da Hawas ya aiko da ya ta zo ne ko alƙawari da to 5,000. Ga Malam Abubakar Da'iyar Lahi shi ma ya aiko da 100,000 a 5,000. Kuma a Najib, mahaifiyar Najib da abokiyar zamanta sun haɗa naira 1,320. Haka ake so. Na'ibi an faɗa. Na'ibi an faɗa. Saboda haka gashi nan dai ƙofa buɗe. Allah ta'ala ya dafa, ya huwace, ya ba da ikon dafawa saboda ma'aiki. A masu alƙawari akwai Mudassir Gwammaja, ya yi alƙawarin naira 5,000. Allah ya ba da iko na biya. Wa kenan? Nawa ne? To gashi nan barista Shehu Yusuf Nabhani ya ba da naira 20,000 ga ta a hannu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa. To ƙofa dai tana buɗe, masu karɓuwa su ci gaba da karɓa, kuma masu niyyar yi ana jiransu. Wane ne wannan? Yusuf Ƙofar Waika ya aiko da naira 5,000. Allah ya karɓa, Allah ya riƙa, Allah ya saka da alkhairi. Shehu Jazuli naka ne? To ga Alhaji Aminu mai fata ya aiko da naira 50,000 kuɗi hannu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya riƙa. Mala Awwalu, to Allah ya karɓa saboda ma'aiki, Allah ya karɓa. 2,000 ne ko? To Allah ya karɓa. A jama'a, kafin a daɗa tattaro sadaka, za mu juya wajen masu ishiriniya su wasa mana shugaba, ko harafi ɗaya ko biyu. Alai Bashir Adakawa me ya kawo? Naira 50,000 kuɗi hannu gata. To Allah ya riƙa, Allah ya karɓa. Alhaji Bashir Adaka naira 50,000. Allah ya karɓa, Allah ya riƙa saboda ma'aikin Allah. Allah ya kammala mana aiki, ya ƙarasa mana. To za mu juya zuwa ga masu ishiriniya jama'a, sai a shirya a dinga amshi sosai. Dama mu da ba mu haddace ba muna da kwafi a hannu. Wa ilmuna mu'allaqun bi duba. Bismillah.
فكم زيد يا منود بزيد وقابل قدر وأمر. فكم زيد يا منود بزيد وقابل قدر وأمر. وبزيد الفاروق بهم قدير. ودليم على قبر أمر وقبر أبي بكر وعلي. هل إلي يؤوجا بالمحسب وانزلا هذا بغيا به مودا وأكرم به مغنى تحراه منزلا. وعباد الله بالملد والنبي له على الجنان مبا نبي عظيم القدر بالحق مرسل قالوا به ولوانا الأول فلله منه وهو أعلى وأكمل. عبادي موال حبيب بأسرار القلوب أفاضا ندى فيضا وأمال صعدة فبذاك لخلق لينا وشر فيا حبذا منه لمن جاء أمدة إبلاء وأولدا به خدم الذكر الجميل له رتبة فوق السماكين قد سمن وقاب تاج ذابامتا وآي هدى بالأمر والنهي أكمل لا يدقدم آي رسول الله لا. أليس الذي حاز المفاخر والأولى ما نز من رأي الكتاب وما وأنا يدانا في المكان الذي اتلا أو أبارهم ولا لو المدى يجلى واليباد هوى كل مجد للورى وجلالة إما كل فمن شك فيه فهو هلب ضلالة بعد ألف دلالة تقدمها ذكر مدر لتأسيسه فوق الخصوص مزية إلى كلمة هذا مكانته بالمرسلين علية فهو عملا جليا بلا دوام يستولي ولا ينوي فكم فاسد أبى به وهو سالم قادل ولا به وهو دا رسول لأسرار المنافق واضح فلا أقوى ولا جوار وزان الورى ولا جوار بنى قبة الإسلام تظهر كمسوا وإذ كان موضوعا على البر أسوا وإن وبدلها بالزبر البريق المبا قل البر والتقوى وآل الفضائل خير ولا سمعت بقول الحق من غير قائل أقرت آد له عدلا وهو درق والطريق أحب النبي الهاشمي محمدا زادا وزلا وما أحب النبي الهاشمي محمدا وزلا وما فأطيبهم نبذا وطوى لهم يدا وولدا وما زال من ملا براقيا على كل فن بدل الله ديناه فبدل أويم وسنا فقد ساس إنزال خلق درا وجئناه له أحمد له ولا جزاء مدي حرير وجنات عذابه جنات وما هو إلا من جهنم جنات ترى السداء ذرة تتفيا. ألم تر أن الله آواه إذا أواه أن الذين فلما أديل القرب من وحشة الناوى ولا معدوم ولن له مرجع. نبي الهدى بحر لدى سليم الإله إذا إذا أبو الهدى وظنوا بجهل أنهم دركوا سدى. وردا فله نور يدل وخل مهود بإذ في كل آيات حال إيلاد وبآل. فلما انتهى بعثا أمد بجرأة ولا ظلوم من رؤيا هو المرتبى المحبوب تبعا وغربة أبا أقول وأني هوى ومحبة لا لا يلاقا وهربا لا غدا لا ملائكة الرحمن قال بفضله حبيب حرام على الأيام إيجاد مثله. إلى لعل أرباب الذي أبي الرسل من بالهاجم شبه
حرام عليه النار
رسول قدر ما أذاقت ربه حبه بل منهم ملاذ أسى وطن يدنو به ولا ألما أنفان قدار يمو حليبا سنقدا لدى مودما ابن الغزالي ورم سيانه أبدا لددنا له وسجية أتابر لا قولا وبإلا وني وفي كل بر فاتكدا قضية على كل الأنام مضيا قدموا إجماعا عليهم تقدم ما جل الحق من كل عالم لمو بالفضل أبقى بنا جليل القدر من آل هاشم بالغير أبدا وآدم ويودئهم برا ويوم سوى بكر من قبول وملهد أول بؤوز باليوم ولا ونحن بعبد الله ونحن بعبد الله ونحن بعبد الله أم محمد ولا لا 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 كان لمولانا وحسن ثوابي لنا بالعلي ووالبا فما مال بالدنيا وعند مآبي قل يا جد كرام بابي لا أغنى من الممات فلله من الوجه قد دل بشره رحمة الغامر ولله من الغضب قد فان يرو لا تولد ودذكر فنن يقوم الغمدا ولله من عتبه وسماه أين هم قد نبى له سيء المليء جده ومزاه يقولوا قالوا من الابتداء لا نموت ولا لا لنا رغبة به تجاب بعيبات حرور بمباني الغيبة وما ما رجونا اللبلا من بعد غيبات
يهوب علينا
ومن أهل غيبا فلا تضل ونرى إلى الله يشكو بس قلبي ووجداه
لبعد حبيب لم
يا منى من الدارين لو يواداه
يليق نداء صبر عنه
هو بعدا وعلى لبر أرما أميانا لقد مسنا طول الفراق بنذبي
وجنان
طريق من قلبي فيا ليتنا متنا تراما بحبي
يسير علينا
موت بهم بقلبي هذا ما أبو الله. فيا ربنا في أرضه وسمائه
فيا ربنا في أرضه
وسمائه فيا ربنا في أرضه وسمائه
فيا ربنا في
أرضه وسمائه فيا ربنا في أرضه وسمائه ربنا في أرضه وسمائه أمتنا على تصديقنا بالاتباع
أمتنا على
أمتنا على تصديقنا بالاتباع
أمتنا على تصديقنا
بالاتباع أمتنا على تصديقنا بالاتباع
أمتنا على تصديقنا
بالاتباع فإنا وذل أشواك يا بدائي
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 يشق علينا العيش دون لقائي
يشق علينا العيش
دون لقائي يشق علينا العيش دون لقائي علينا العيش دون لقائي يشق علينا العيش دون لقائي علينا العيش دون لقائي إذا الدين لم يعلم فلا وبالله توفيق لمن محمد.
يشق يشق اللهم صل على سيدنا
محمد الباري
والخاتم لما سبق ناصر
الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Alhamdulillah, Allah ya saka da rai. A jama'a da Allah shehi yayi mun izini, na nemi izini a gurin saye mun. Akwai wata bishara da nake so in faɗa mana, ni dai na gani na ji, to watakila na kuma ga wasu ƴan uwa. To a minti 2 ne kawai, amma shehin ya ce na faɗa. Salamu alaikum, bismillah. Akwai wani lokaci kamar nan shekara ko 30 kenan, a 1986, 1986, to a wannan lokaci Allah ya nufe ni da zuwa aikin haji, da ni da ƴan uwa mun je aikin haji, an yi an gama, har mun zo mun yi ɗawafi, mun gama, mun zo mun yi kuma nafula a muƙama. To aka haɗu da mu da mutane, aka haddata kare da yawa gurin. Muna zanzaune, wani balarabe ya zo ya gama yin ɗawafi, ya zo ya nafula, shikenan da ya zo, salamu alaikum, salamu alaikum, muka sai ce Najeriya, muka ce Najeriya. Wallahi ba abin da ya fito da wani sai ce aina Shema Nasir Kabara. Wallahi ni ina zaune, to dan mu ba larabci, amma dai muka dan dadiya sai muka ce hayyan wa aisha. Sai ce alhamdulillah. To sai ya ci gaba da bayani, ya ci to wannan tukarin da yake cikin mu, tunda yana jin Hausa kuma yana jin larabcin mazaunin can ne, suka yi ta yi, ya faɗa ya fassara mana. To kaɗan daga cikin abin da yake cewa, sai rinka haka da hannunsa, ina cewa Sheikh Nasiru Kabara Azim, Sheikh Nasiru Kabara Azim, Sheikh Nasiru, ita faɗa. Sai ce lokacin da ake rigima Iran da Iraki, Ya zo ya yi biza ita fi Iraki, ije isa da shugaban Iraki, ice dan girman zatin Allah ku daina rigiman nan. Akan duniya ne kuna la ilaha illallah, suna la ilaha illallah, kuna kashe su suna kashe ku, me za ku ga Allah? Ice sai aka rinka haska shi a gidan talabijin na ƙasar. Da ya gama sai tafi Iran, ije ya da Ayatullahi. Ice na zo roƙon ku dan girman zatin Allah ku daina rigiman nan. Kuna la ilaha illallah, suna la ilaha, tura suna ziga ku, kuna kashe junanku, me za ku ga Allah? Shi ma ka haska shi a talabijin ta ƙasar. Shi ɗaya daga cikin ina ko ɗan Iraki ne ko ɗan Iran, shi yake ga mana. Ice saboda haka su suka taru suka rinka cewa za su yi ƙungiya su zo ma Najeriya, su zo su yi masa godiya saboda yana nemo wa musulmi haɗin kai a duniya, yana nemo musulmi zaman lafiya a duniya. Wannan niyan ina zaune aka yi, ina zaune aka yi yau shekara 27. Da haka na so na nemi izini na faɗi wannan domin ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Aikin kenan haɗa kan musulmi shine aikin ma na kabar, haɗin kan musulmi kawai haka ya rayu haka ya tafi. Allah ya saka masa da alheri.
Wannan tsaraba ce babba jama'a. Gashi ni ma duk yadda muke taron shekaru bai taɓa gayan ba, sai yanzu Allah ya yi lokacin da za a ji. Kuma dama Allah ce qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yanzu kaga shekara 30 ba uku, yanzu Allah ya fito da ita a ga mutane su san irin ƙoƙarin da bawan Allah yayi ba tare da ko ƴaƴan da ya haifa sun san yayi ba. Kuma irin wannan ita ta faru, na haɗu da wani babban ma'aikacin gwamnati, shi kuma yake gayan shekara kama 43, a yadda yake ban tarihin shekarar da aka haife ni ne shekara 40 da 70. Yake cewa sun haɗu da malam a Zaguruski, ƙasar a cikin Rasha ne. Sun je aikin gwamnati, suka ya fito hotel ɗinsa sai suka haɗu da malam a reception. Ya ce malam kai kuma a nan ƙasar? Malam me aka zo yi wannan ƙasar ta kafirai? Saboda shi ya san aikin gwamnati ne kai shi. Amma me kai malam ba maka ba Rasha, wata ƙuryar duniya kuma a Rasha ana cewa Zaguruski. Sai malam ce ina rubutu ne akan faɗuwar rana da huduwarta da lokutan sallah. Bincike tabbata min akwai gurin da rana take fitowa sau ɗaya a nan ƙasa. To shine na zo saboda in shigar da shi a bincike na. Maganar tsayi da lokutan sallah ne kai malam ya ji har Rasha akan tantance lokacin sallah. Wannan littafi da malam yayi akan yawaqitus silat fi mawaqitis salat, shi kuma sai da malam ya da rasuwa muka wata dalili kaɗa mu da shi yake mun wannan tarihi. To Allah dama ya faɗa kai zai bayyana, kai dai kai dansa, shi kuma zai bayyana. Da haka muna sa rama irin waɗannan abubuwa za su yi ta fitowa, waɗanda aka yi su dan Allah ana ƙas kuma yanzu suna fitowa, Allah yana fito da su. Allah ya ƙara haske. Jama'ar annabi, kamar da na faɗa a wancan sati, sakamakon irin yadda sha'irai suka ba da gudunmawa, kun ga dai wancan zaman Allah sai koro mana inuwar sha'irai, suka zo suka wasa mu, suka wasa manzan Allah, suka mana ziga zigin tafiya daga. Al'amarin da ya sa a rana itoyewar haka jikinmu na tsima, muna gama wuce gaba ɗaya daga nan. Wannan tsimar ba a daina ta ba har ran Lahadi, har yanzu yin ta ake. To akwai wani matashi da ya zo nan wanda ƙasidar tasa ta dace da yanayi, mai mazan fama ɗin nan. To ni na kira shi na ce wannan waƙa da kai ta mazan fama, ka zamanantar da ita, kai kasa ɗinta a buga domin ta zama ganginmu. A ranar waƙar marar da aka zagayen cewa ne a nemo shi ya zo a bashi sifika ya dinga yi. Sunna ce kowanne da ranarsa, ta zama gangi. Saboda ana yin ta nan sai ka dinga tsima, wannan yaje tuna budurwarsa ma ya koma kallon kabari kawai. A to an je yaƙi kana tuna lokacin zance ya kusa, ai ba za ka yaƙin ba. A dinga gaya maka mazan fama kawai, ka tafi a rungumi zaki. Ballantana ma ɗan taure ne wanda za mu runguma ɗin, mu ne zakokin. Duk mayakin da zai ɓuya cikin mata ai ba namiji. To alhamdulillah ya ce min ya mayar ɗin, amma ban son so in ji sautin yadda me zai taimaki sunnar gaskiya ya sa na ce a ɗan sa mu ji, saboda me Wannan akwai ranarsa. Gangin wannan a daga fa sai da wannan gangin, sai da gangi. Kuma wallahi tallahi kar ku ɗauka mu da dama mu gaito fitina ba, amma ku zama a zaman shiri na ba za mu taba ja da baya kan kare manzon Allah da kare auliya'ullahi. Duk wanda ya zaburo za mu kan mai. To shi kenan a mutu.
To akwai ɗan ƙari a amshin za a ji shi sa yanzu za a zo a kunna. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana ya ja kwananka jagoran masoya Allah, ya sayyadi Abdul Jabbar, ko in ce mazan fama. Farko da sunan Allah, sannan na gaida manzan Allah. Na'am? Eh, tana nan yanzu za su ƙaraso kafin su ƙaraso zan fara. Sannan na roƙi sarki Allah yau ma ya ƙara ban dama. Eh, Allah ka ƙara ninka salati irin naka dai mara sauti ga Mustaphanmu baban Fati har alihi ka sa su ma. Eh, waliyai ina gaishe ku, Shak Jilani dole a so ku, Rasulullahi ne kakanku babu kamar ku gun girma. Hau taguwar ka koko doki. Ai har yabo ga ma'aiki da kare masu alfarma. Idan ka fito kana sha'aninka, kana zikiri, kana kaɗa kanka, kwakwa ka zara kan sakalinka kowaye ya kauce ma. Idan ka fito kana sha'aninka, kana zikiri, kana kaɗa kanka, kwakwa ka zara kan sakalinka kowaye ya kauce ma. Hau kujerar ka shehu ka zauna, kai ne mai riyadul janna, mai manya game da ƙanana, cincina ce nake yi ma. Bukhari yana ƙirjinsa, Nisa'i yana ƙirjinsa, Musulmi ma yana ƙirjinsa, zo da su sai ya koya ma. Sunani duk suna ƙirjinsa, wabna maja yana ƙirjinsa. Idan ka duba talifansa nan za ka gane ba dama. Eh, muƙaddimar kana sa zawo, ka ɓarke su sun zama ɓawo, kai dan uwa ka barin yawo, zo kama masu alfarma. Hasbunallahu ce laƙaninsa, ya muwiya yana daɗayinta, falaki da nasu ce baragonsa, ko ta ina fa ba dama. La haula ma yana daɗayin wa ƙasin bai ƙarin yana ta faɗarta, ya rasa rasa in ya sake ta ƙirjinka za ta huda. To An zo da wannan kaset, insha Allah za a san
da ya zo hannu wanda aka haɗa 152,290, alkawari naira 30,000. To amma ƙofa fa dole ta zama buɗe. Muna maganar miliyan 10, an samu kwata miliyan, an samu ɗaya bisa hudun ɗaya a goma. Saka mun sani dai dama aikin Allah muke shatowa. To sai dai fashi Allah ba zuwa zai a bayyane ba, sai dai ya huwace wanda ya huwace wa kuma su yi. Da haka ƙofa tana buɗe. Yanzu wannan abu da ya zo hannu, gobe mu je mu kashe shi gaba ɗaya, kuma in Allah ya so kafin ya ƙare da haka ba za a yi ba. Da Allah jama'a muna jiran ku gobe, kowa ya ɗauko abin aikinsa, kar a tuwa rabbana. Wannan sawar hannun shine zai daɗa cicciɓawa wajen gudanar abin, don in mun gaza a aljihu to ya zama na mu ba da ƙarfi, sai ya zama na an tallafi abin da aljihun ya gaza. Allah ta'ala ya kammala mana, Allah ya mana. Waɗanda suka yi wannan gudunmawa Allah ya musu sakaya, ya musu tukuici da aljanna, ya musu buɗin duniya, ya musu fatahin lahira. Kar Allah ya gaji da su, Allah ya ƙara musu ƙarfi da ƙwarin gwiwa. Duk wanda ya ciyar da ko da daidai da allura, Allah ya bashi dutsen Uhudu. Masu niyyar yi babu halin yi, Allah ka ba da ikon yi saboda girman ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Assalamu alaikum masu saurari. An saurari muqaddimatul bayanin muqaddimatul azifa kenan, karatun muqaddimatul azifa daga bakin Sheikh Malam Abdul Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda aka gabatar da ita ranar Juma'a 29 ga watan 11 2013, wanda hukumar layi Entertainment Recording Center bakin titin Alfandiki suka ɗauki nauyin wannan recording tare da zuwan wajen Rasulullahi. Masu saurare, ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.